Na mutanen kirki waɗanda Allah ya bayanin cewa abin da yake Allah ya tanadar musu shine ya fi alheri daga duk abin za su samu a duniya, kuma alheri da shine wanzaje, saɓanin duk wani alheri da bawa yake kwaɗayi a duniya ba da wani ba ne.
Allahu Akbar.
To Allah sai da siffofin bayan Allah waɗanda za su rabauta da irin wannan lada girmamawa da Allah ya tanadi ga keɓantaccen bayansa. Daga ciki sai Allah yake cewa da mu wallazina idza asabahum al-baghy, su ne kuma waɗannan da idan aka sami aka wani ƙetare iyaka ya afku a kansu, ma'ana aka yi musu ta'addanci, aka yi musu zalunci, to hum yantasiruna, su waɗannan bayan Allah yantasiruna, wato suna neman ɗaukar fansa. In aka nema aka ƙetare iyaka a kansu, to suna neman ɗaukar fansa, ma'ana suna kare kansu. Kuma wannan dama abin da ake so kenan, mutum sai za a yi masa ta'addanci ya ƙoƙari ga ya kare kansa. Kuma idan mutum yana yin ramuwa, a sunna ake ganin ramuwa nan ita ce ta fi zama maslaha, tare da cewa kamar da ayar wata bayani cewa ana son mutum ya kasance mai haƙuri, ba kowane rashin kirki ne in an yi masa zai nemi ɗaukar fansa ba. To amma Allah sai fara bayanin cewa wayannan bayan Allah suna ɗaukar fansa, suna yin ramuwa ga wanda yake ya ƙetare iyaka a kansu, ba sa sallama wa ƙetare iyaka da zalunci. Wani malami yake cewa ma'ana ba za su suna ƙin su ƙasƙantar da kansu ga azzalimai, domin kada kuma kowane fasiki kuma ya ƙoƙarin ba zai zo cuce su, sun zama tuɓus-tuɓus. Ya saboda haka to ba a son kuma wani lokacin duk da ana so kai haƙuri, amma kaka zama tuɓus-tuɓus, ma'ana yadda kowa ya san cewa wani ma amma an maka, amma babu abin da zai biyo baya. Domin akwai waɗanda suke da irin wannan, su da tunaninsu waye za su cuce shi, domin in suka cuce shi ba zai damu ba. To kada mutum ya zama haka. Misali shi kuma wajen da Allah ya magana cewa idan aka yi musu ba daidai ba suna yin ramuwa, amma to ya ake yin ramuwa? Bahaushe yana da wata karin magana da yake cewa kowane ramuwar gayya ta fi ta gayya zafi. To ko kuma da ake cewa wanda ya mun kankara zai mun da itace. To a musulunci babu wani.
Na'am. Allahu Akbar.
Zala ce waje za sayyi'atin sayyi'atun mithluha. In za a yi ramuwar, to sakamakon mummuna shine mummuna kwatankwacinsa. Sakamakon mummuna, mummuna kwatankwacinsa. Idan an yi maka abu mummuna kuma baka ji daɗi ba, kake so za to sai ka rama irin mummunan da aka yi maka. Shine wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi. To wannan shine abin da ake nema, ba mutum ya ƙetare iyaka ba akan abin da aka yi masa. Sai dai kuma abubuwan da musulunci yana kan cewa ba a yin ramuwa a kansu. Annabi ya cewa la takun man khanaka, kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Shi ha'inci ba a son a dinga yi. Kada wanda ka fahimci da galibi, idan ka fahimci zamantakewa ba akwai ha'inci, to ka a yarjejeniyar ku akwai ha'inci, to sai a warware. Kaka ce a'a, yi min ha'inci, ni ma ne masa ha'inci. A'a, la takun man khanaka. Ana zama akwai cikin suratul Anfal, Allah yake cewa wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal. Ya ayyuhallazina amanu la taqulu la wa rasula taqulu ba ta shi ba. Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah. Allah ce wa In janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Sai ce wa in yuridu an yakhda'uka to fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Eh to amma khida wannan a'a, kada kai wannan. Shi ne Allah cewa walladina sai na kuma faman afa ko sai Allah ce faman afa, amma wanda ya afuwa, aka yi maka ba daidai ba sai kai afuwa, wa aslaha, kai gyara, ya afuwa ya kyautata. Kalmar wa aslaha, wasu malamai suna cewa ana neman afuwa wanda yake akwai maslaha a cikinta, afuwa wanda yake akwai maslaha a cikinta. Amma akwai afuwa da ba maslaha a cikinta, to wannan ba a cika so a yi ba. Amma wanda za ta kawo afuwa, wanda za ta kawo zamantakewa mai kyau, kuma shi wanda ya abin zai san cewa lalle wato an masa, an nuna an masa ɗabi'a mai kyau, wanda ba mamaki ma ya koyi wannan ɗabi'a, shi ma ya zama mutumin kirki. Kuma afuwa da cewa zai kawo zaman lafiya, zai kawo yarje, zai kawo ci gaban al'umma. To wannan shine irin wannan afuwa da ake so kenan. Amma akwai in aka fahimci cewa afuwa babu gyara a cikinta, to wannan ya kamata kan cewa domin a yi riko da hannun azzalimi idan zalunci. Fa man afa wa aslaha to fa ajruhu ala Allah. Wanda ya afuwa, ya kyautata, ya kawo gyara, to ladansa zai tabbata ga Allah. Ma'ana ba aikin banza ya yi ba. Cuti ce ya daɗe, to yanzu kenan ya riga ya cuce ni kenan, in dai kai haƙuri dan Allah, kai afuwa, to ladanka zai tabbata a wajen Allah. Fa ajruhu ala Allah. Sai Allah ce innahu la yuhibbu adh-dhalimin. Haƙiƙa Allah baya son azzalimi. Ma'ana Allah ya cike wannan aya baya son azzalimai domin ishara ta hanyoyi guda biyu. Na farko shine duk wanda ya zalunci, yake yin zalunci, Allah baya son sa. Duk wanda kuma in aka yi masa ba daidai ba sai ya ƙetare iyaka, shi ma Allah baya son sa. Allah baya son azzalimai. Sai Allah ya ce a to na sai na kuma wani man sabara wala man intasara ba'da zulmi. To wala man intasara, lalle wanda ya nemi ramuwa, ya nemi ɗaukar fansa ba'da zulmihi, bayan an zalunce shi, fa ulaika, to masu wannan ɗabi'a, ma alaihim min sabil, babu wani abin zargi a kansu. An cuce shi, an zalunce shi, yake neman ramuwa, yake neman fansa, yake neman a dawo masa da haƙƙinsa, yake neman a bi masa haƙƙinsa. To irin wannan Allah ya ce ma alaihim min sabil, babu wani zargi a kansu, babu zargi a kansu. Waye abin zargi? Allah ce innama sabilu wa innama sabilu, cewa zargi, cewa laifi, alal ladina yazlimuna an-nas, yana kan waɗanda suke zaluntar mutane, suke zaluntar mutane. Amma wanda aka zalunta ya nemi haƙƙinsa, to wannan bai kamata a zarge shi. Zargi yana kan wanda suke zaluntar mutane, wa yabghuna fil ardi, suke ƙetare iyaka a doron ƙasa, ana suke yin cuta, suke zalunci, suke ƙetare iyaka bi ghairil haqq, ba tare da gaskiya ba. Ula'ika lahum azabun alim. To waɗannan lalle azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su, domin Allah baya son zalunci. Wala man sabara, ga wanda sai aka da dawo da magana haƙuri, cewa fa ana neman haƙurin nan, ana neman sa. In ka duba ayoyi duk suna nuni ne akan abubuwa guda uku. Wanda aka zalunce shi yi afuwa, ladansa yana ga Allah. Wanda aka zalunce shi ya nemi haƙƙinsa, wannan ba abin zargi ba ne. Wanda aka zalunce shi ya yi ramuwa fiye da inda aka zalunce shi, ko ya nemi haƙƙi fiye da inda aka zalunce shi, to wannan shine abin zargi. Sai ce amma Allah yake Nana ta haƙurin nan, domin shi haƙuri da rangwami yana ba da zamantakewa mai kyau. Kuma domin shi haƙuri da rangwami Idan mutum ya yi, to alheran ba zai takaita ga shi da wanda abin ya faru. A'a, al'umma ga baki ɗaya za su yi amfani da wannan, domin koyi ne da makarimul akhlaq, koyi ne da yadda zamantakewa ake so ta yi. Domin zamantakewa in dai ana yin ta, to dole wani sai ya ɓata wani a bisa kuskure ne ko ba bisa kuskure ba ne ba. To musamman abin da zai faru a bisa kuskure, to lalle ana neman mutum ya yi haƙuri, ya yi afuwa akan wannan. Wanda kuma aka yi ba da kuskure akan da ba da kuskure ba, to wannan shi ma in akwai maslaha ana ganin hakan zai zama shi mai yi ya daina ko ya gyara wani zumunci ko ya zama darasi, shi ma ana iya yi. Sai shi da Allah sai ya maimaita shi, wala man sabara, lalle wanda ya yi haƙuri wa gafara ya yafe ɗin nan, to fa inna zalika min azmi al-umur. Hakika wannan da cikin manyan manyan al'amura wanda ba kowa yake iyawa ba. Da cikin manyan manyan al'amura wanda Allah yake so, wanda sifa ce ta bayin Allah. Kamar inda Annabi sallallahu alaihi wa sallama abun da za mu ɗauki misali irin wannan. Za mu ɗauki domin idan kana so ka fahimci rayuwa, ka karanta tarihin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar.
Ka karanta tarihin manzon Allah, amma karantawa irin ta fahimta yadda za ka ɗabbaka shi a rayuwa.
Na'am.
Ka karanta. Za ka manzon sallallahu alaihi wasallama yadda yake, misali daga cikin haƙurinsa lokacin da ya yi fatahu Makka. Kowa ya san abin da ya faru gare shi ga abin da ya faru manzon Allah ya bar Makka ya koma Madina. Amma da ya koma Madina ma ba a bar shi ba. Yadda aka biyo shi sai an kashe shi. Aka biyo shi da shi da suna Abubakar. Har lada aka sa, lada mai tsoka, raƙumi 100 kan cewa ba fa kawai cewa ya fito tun da an hana ni to zan ba muku garin. Aka ce a'a, sai ba za ka bar garin ba sai an kashe ka. Haka manzon Allah ya taso daga Makka zuwa Madina a ƙasa, duk wannan ranar nan a ƙasa haka ya taho. Kuma aka zo kuma sahabbansa aka dinga cutar da su, kai 'ya'yan cikin sama irin su Zainab sai da aka cutar da ita. Ji Zainab ƴarsa lokacin da yi yarjejeniya da As, da Abul As mijinta, cewa ya aiko masa da ƴarsa. Abul As kuma ya turo ta fito Madina, amma sai da wasu suka bi ta sai suka biki a raƙuman nata, ta faɗo da ciwo. Wannan ciwon da shi ne sai har sai ajali wannan ciwon yana tare da ita, shi ne suka nakasta ta. Haka aka yi masa. Sahabbansa kuma wasu aka biyo su a ƙwace dukiyarsu, a cutar da wasu. Haka ya je Madina aka ce a kamo shi a kashe shi. Amma da manzon Allah kuma Madina, duk da haka ya zo kuma zai je ya yi gidan a garinsu wanda yana da ‘yanci a wannan gari, ya je zai yi umara da sahabbansa, aka ce ba za su shiga ba. Kaga a ce ka riƙi gari tun daga Madina ka zo kana kallon Maka, ka yi tafiyar kwana da kwanaki, amma haka ya dawo. Duk mala ya samu abubuwa na rashin kyautawa a wajen mutanen Makka, banda azabtarwar da aka yi masa, suka yi masa a Maka. To amma lokacin da Allah ya ba shi iko, ya ba shi ƙarfi, ya je ya fita Maka, irin wanda suka yi masa wannan aka tara su. Sai ce, me kuke tsammanin zan yi muku yau? Tunda a sannan idan in ya ce a kamo su a karkashe su, ba wanda zai ce a'a. A guje ma za a kama su.
Allahu Akbar.
Dama wasu ma abin da suke jira kenan.
Na'am.
Wani yana nan yana cewa yau za mu yi fansa. Amma ce suka ce, ice izhabu antum tulaqa. Ku je, babu komai, babu komai.
Allahu Akbar.
Shi babu komai. Fa inna zalika min azmi al-umur. Shi babu komai. Wannan abin da aka yi za a kashe shi da cutar da aka yi wasu daga cikin iyalansa, duk shi babu komai. Da sahabbansa da aka karkashe, aka kwashe dukiyoyinsu, shi babu komai. To kaga irin afuwar da ake so. Kuma wannan afuwar da yayi, wasu kuma suka shiga addinin musulunci. Kuma wannan afuwar da yayi ya ba da darasi, ya koya wa al'umma darasi ga fa yadda ake rayuwa.
Na'am.
Ga yadda ake rayuwa. Shi Allah shi inna zalika la min azmi al-umur.
Eh, amma kaga duk da haka manzon Allah lokacin da ya shiga Maka sai da ya ce akwai wani da wani da wani, duk inda aka gansu a kashe su. Saboda me? Ta'addancin su ya ƙetare iyaka, ta'addancin da suke musulmai ya ƙetare iyaka, da kuma irin mummunan abin da manzon Allah ya sani game da su, da rashin alheri da yake tare da su. Ya ce duk inda aka gansu a kashe su. Amma ga kishi sabanin kuma haka, lokacin da aka zo za a yi yaƙin Badar, kaga kafirai suka taho Madina za su yi manzon Allah ko, amma saboda wato tuna alƙawari na manzon Allah sai ce sun zo za su yaƙe su ba, sai ce eh, ko ana yaƙin ne, in an ga wani kada a kashe shi, in an ga bukta ne kada a kashe shi, domin shi ne wanda a Maka yake hanawa a taɓa musulmai, bai musulunta ba, amma ya ƙi yadda a cikin manzon Allah. Wanda lokacin da aka yi a takardar yarjejeniya cewa Banu Hashim ba za a siya musu, ba za a siya abu musu ba, ba za a siya musu ba, ba za a aura musu ba, a yanke duk wata alaka gare su. Shine wanda ya fara da shi Zam'atu suka cewa wannan zalunci ne, ba su yadda ba. To ya kuma shine wanda ya ba da har suka yi rigima da su abun Abu Jahal akan cewa shi bai da a dinga takura wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma da aka zo kuma za a yaƙi annabi a Madina, kuma sai ya tawo, annabi sallallahu alaihi wasallam shi in an gan shi kada a kashe shi. Aka yi haɗa shi da na manzon Allah. Ba amince da cewa halaccin ba. In an ga Abbasu kada a kashe shi, babbansa. Ai shi ne ma ya ɗauki, shi ne ma ya karɓi aminci da shi ne suka yarjejeniya da mutanen Madina cewa annabi zai taho Madina, amma da sharaɗin za su iya kare man ɗan ɗan uwansa. A sannan kafin ya musulunta ya ce yaya za ku kare min ɗan uwana? Kuna da ƙarfin kare shi, kuna da kaza, kuna da kaza, kuna da kaza. Yana kare manzon Allah, yana son sa. Kuma da aka zo za a fito Madina, ya ce za a yaƙi Madina, ce shi ba zai fita ba, ba zai fita a ce a yaƙi annabi da shi ba. Aka takura masa, aka ce dole sai ya fita. Ga su Abu Lahab wanda yake yaya ne gare shi, ya ce sai ya fita. Su Abu Jahal suka takura, ya fito akan dole. Har ma yi wasiya ma, ya ce da Ummul Fadl matarsa, shikenan ga dukiya, in Allah ya ɗauki raina sai a ajiye wa su Fadl da su Abbas ɗansa. Shikenan ya fita. To annabi ce in an ga Abbas kada a kashe shi, dole aka yi masa. In an ga wani kada a kashe shi, in an ga wani kada a kashe shi. To kaga wannan sun taho ne, shi kuma wannan ya je gunsu ne ya ci su da yaƙi, amma ya ce an wa kowa afuwa, amma ban da wani da wani da wani, saboda wannan ba maslaha ga yi musu afuwa ne, ba maslaha ga yi musu afuwa ne. To Allah ba mu haƙuri. Allah ce wala man sabara.
Allah ƙara farantawa.
Ai karashin wannan na Abbasu din, shi lokacin da aka zo sai aka yi sa'a kuma kamo shi aka yi. Mutanen Madina ba su kashe shi ba, kamo shi aka yi. Da aka kamo shi aka shi gurin manzon Allah, aka shi ina daga cikin ribatattun yaƙi. To mazala kuma sannan kuma kaga mazala shekara a kashe shi ko saboda mai abin da yau manzon Allah da kuma abin da yau yake kare musulmai da kuma wahalar da aka sha ma akan yankewa manzon Allah abin da hadda shi a cikin Abbasu ne, da kuma irin kariya da ya ba manzon Allah da kuma baya cutar samun manzon Allah. To amma da aka yi masa wannan da ya zo kuma a kaga wato samun mutum irin tunani irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da Abbasu kuma ya zo wani abu kuma haka sai kaga alhama da aka yi Abbasu ko da aka zo ana da ke an sa sharaɗai yaya mutum zai fanshi kansa wayanda aka kama, daga ciki akwai kuɗi, dukiya da mutum zai fanshi kansa. Sai mazala ce to amma wane da wane an yi musu afuwa, an yi musu me?
Afuwa.
Abbas yana ganin wannan ya haɓa, to ai shi ma ya san dole a masa afuwa. Tunda me yana ganin cewa a to shi yana ganin yan gida ne, ga kuma yadda baya cutar mu'mine, ga kuma wayanda aka cewa afuwan nan ina ganin ai ba su kai shi ba.
Annabi a cikin wanda aka kama an wasu afuwa saboda abin da ya kamata. Daga ciki akwai As ɗin nan, Abul As ɗin wanda ya turo matar manzon, a ƴar manzon Allah Zainab. A daga cikin afuwa da aka masa, annabi ce to bayan an masa afuwa din, aka ce annabi ce to ka dawo ka turo min yata. Shi kuma ya amsa yayi wannan alƙawari. To Abbas sai ce ya Rasulullahi, ni ma ba ni da kuɗi.
Allahu Akbar.
Ina neman ba ni ma a yi mun afuwa, ba sai na fansa ba. Sai ce a ya Abbas. Sai ce ai kai ba ma kanka za ka fansa ba. Akwai Aqilu wani Ali bin Abi Talib sun bai musulunta ba, shi ma yana cikin riba. Yace ka fanshi kanka, ka fanshi kuma ɗan ɗan uwanka.
Allahu Akbar.
Yace ya Rasulullah, ya za a ɗora min da yanka ba ni da yake da maka za. Sai ce bayan ba ni da kuɗi. Sai ce ina kuɗin da ka ba wa Ummul Fadl?
Allahu Akbar.
Kace da ita kaza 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 kaza. Sai ce wallahi na ta kai Rasulullah. Ce wallahi ba wanda ya san daga ni sai ita sai Allah. Wa ya sanar da kai? Sai ce Allah ne ya sanar da ni da kai Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ce amma ya Rasulullah, ina neman afuwa. Sai ce a, sai ce ba ku in akwai alheri Allah zai baka fiye da wannan. To shi ne Allah yake cewa cikin suratul An'am: kullama fi aydikum al-asra in ya'lam Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum. Allah ya ce in dai akwai alheri Allah zai baka fiye da wannan. Sai da kuwa aka zo aka samu dukiya mai yawa a Madina bayan Abbas ya musulunta, in ya Rasulullah, ina alƙawarin da aka yi?
Allahu Akbar.
Kina so a ba shi dukiya. Suna na ce a kago yawan dukiyan can? Ya ce ka je ka ɗebi iya ɗiban ka. Abbas ya gigice, a ce ka ɗebi iya ɗiban ka. Abbas in ya ɗiba ya ɗiba da ƙyar, sai ga kuma sai ya ƙara wato in ya ƙara kuma sai ka tashi. Ya ce ya Rasulullah, a taimaka ma ɗaga ni. Sai ba za ta ce ai ba zan ɗaga ba. Ka ɗiba da za ka iya. In ya ɗiba ya tashi da ƙyar ya gaba ya ko in ya dawo sai ya ƙara, sai ya kasa tashi. Haka dai dinga ɗiba, sai ka ce to lalle an ce na abinda Allah ya faɗa. Sai ce in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum min khairan mimma ukhidha minkum. Yace na ga wannan sauran kuma wa yaghfir lakum. Sai a lahira. Abbas. Daga tafsiri mun koma tarihi. Wala man sabara wa ghafara inna zalika la min azmi al-umur. Ba na da sukan shaka ga irin hakurin manzon Allah da kuma inda kuma ake ya kamata. Wa man yudlilillahu, wanda Allah kuma ya batar da shi, fa ma lahu min waliyyin min ba'di, ba shi da wani majibancin majibanci bayan Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ka zama majibancin mu. Da zalimina, za ka ga azzalimai, lamma ra'aw al'azaba, lokacin da suka ga azaba ranar alkiyama, yaquluna, suna cewa hal ila maraddin min sabil, shin akwai wata dama da za a kuma da mu zuwa duniya? Tunda an ce a duniya ake aiki na ƙwarai, akwai wata dama da za a kuma da mu zuwa duniya? Subhanallah.